Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hadisin da ake cewa hadisin Irbad bin Sariya, wataran ya tara sahabbai ya masu wa'azi, ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mau'izatan wajilatin min hal qulub wa darfatin min hal uyun hatta qulna ya rasulullah ka annaha mau'izatun waddi'in. Yace manzon Allah ya manu wani wa'azi wanda wa'azin ya kai matuƙa, zukata sun girgiza, idanuwa sun zubar da ruwa, har muka ce manzon Allah ko dai ban kwana kake mana? Yace ausina, manzon Allah kai mana wasiya. Manzon Allah ce tautu alaikum bis-sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abadun habashin. Ina umarta ku da ku ji ku biya ga shugabanni, ko da ta kama ta kama ta kama aka waye gari wani bawa ne baki ya waye gari zama shine shugaban musulmi, shine khalifa, kar ku ce za ku yi mai tawaye, a ci gaba da bin shi a haka ɗin nan. Annabi ya ci gaba cewa innahu man ya'ish minkum, yadda lamarin yake duk wanda ya samu tsawon rai a cikin ku fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Cikin sahabban ma ya ce in dai wani ya rayu, in ko ka mutu da wuri ba ga sabanin ba, amma in dai ka rayu to za ga saɓani da yawa. Fa sayara ikhtilafan kathira, ya ce to idan kuka tsinci kanku wannan halin, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajid. Annabi ya ce to abin da nake umartan ku idan saɓani yawa shine ku yi katakam ku riƙe sunnata, alaikum bi sunnati, sannan sunnan waɗannan khalifofin nawa shiryayyu, wato tsarin yadda suka gudanar da al'amura da hukunce-hukuncensu da siyasarsu da sauran abubuwansu, ita ma kar ku yi wasa da ita, ku riƙe ta, shirya ce. Annabi ya ce ba ku riƙe wa addu alaiha bin nawajis, ku ciza ku riƙa da turamin haƙori. Ma'ana kaga in ka riƙe abu turamin haƙori, ai ko dai haƙorin ya cire ne ko kuma dai abin a sakan maka shi. To haka annabi ya ce ku riƙe katakam sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun fahimci wannan hadisi, abin da annabi ke gaya mana cewa za a yi saɓani, to me maganin saɓanin? Ta yaya za ka samu fitan aka yi saɓanin? Shine alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, lalle a riƙe sunnata da sunnonin khalifofin shiryayyu. Wannan shi ne mafita kaɗai a lokacin saɓani, kamar da muke ciki yanzu, ba wanda ya ce maka ba a saɓani, saɓanin ma yayi yawa ko? To kuma muna so a kowa na so ya tsira, ko na ce wasu na son su tsira, domin wasu da gangan suke saɓanin, wasu saboda buƙatun rayuwarsu ta duniya, wasu don buƙatun wani mulki, wani kuɗi, wani mata, wani abubuwa, wani ma zai haɗa wannan masifin, amma haka zai fi tuntuno mutane masifa, ya riƙe ya jajjawo rikici. Ana samun duk waɗannan abubuwa ɗin. To amma wasu muna kallon su muna gan cewa rashin ilimi ne wadatacce da rashin shiriya ta malamai, ba su fito sun tsaya sun bayan abin da ya kamata ba. Su kuma malam watakila da wani dan tsoro, shi ma wani kuma dan kwaɗayi, wasu ga su nan kala abubuwa da ke iya hana malamai su tashi su tsaya da wajibin da ke kansu na fayyace mutane haƙiƙanin al'amari yadda yake. Shi sa sai su kama hanyar kafar wala, sai su kama abin da ba shi kenan ba. To amma maganin fitan tun da annabi ya ce to ku riƙe sunnata. Riƙe sunna shine maganin fitin.